Cin amana ne, zamba cikin aminci, ko ku dabarar neman abin duniya da sanya buƙatar kai a gaba ne? A yayin da al'ummar Arewa ke ƙara nutsewa cikin matsin rayuwa, tashin gwauron zabin kayayyaki da kuma taɓarɓarewar tsaro, inda rashin tabbas ya zama ruwan dare, abin al'ajabi da tayar da hankali, waɗanda kuka ɗauka a matsayin jarumanku sun fara karkaɗa rigunansu suna bin sahun 'yan siyasar da ke da alhakin wannan halin da ake ciki. Kuma abin bakin cikin, ba wai a mafarki muke ba, wannan ita ce gaskiyar da babu wanda ke son faɗanta. Amma ku nutsu, ku kawo hankalinku nan, domin ba kawai za mu yi magana akan matsalar rashin tsaro ba ne, a'a, za mu duba ina mafita kuma daga ina ainihin tushen matsalar yake. Sannan za mu ba ku wasu makamai a cikin matakai biyar da za ku iya amfani da su domin kawo ƙarshen wannan matsalar. Babbar matsalar farko ita ce yadda ake sace tunanin talaka. Bari mu duba wannan da farko. Shin kun taɓa tambayar kanku me yasa 'yan siyasa ke kashe miliyoyin nerori wajen ɗaukar nauyin 'yan Kannywood a lokacin kamfen? Dalili shine saboda sun san wani sirri da ba ku sani ba, wato sihirin zuciya. Sun san cewa a duk lokacin da ku kalli jarumin da ke fitowa a matsayin gwarzo mai ceto a fim, zuciyarku tana ƙulla soyayya da shi har ta kai ku ga yarda da cewa zai iya zama mai ceto a zahiri. Idan ranar zaɓe ta zo, wannan jarumin zai zo muku da waƙa da rawa yana tallata wani gurgun ɗan siyasa. Ba tare da kun sani ba, sai ra'ayinku ya karkata zuwa ga ɗan siyasan da bai dace ba, kuma ba don komai ba saboda sihirin zuciya. Bari na baku wani ƙwaƙƙwaran misali da ya faru a ƙasar Indiya wacce ta yi fice wajen shirin fim. Fitaccen jarumin nan Thalapathy, wanda a kullum yake fitowa a matsayin gwarzo mai dukan azzalumai da ƙwatar haƙƙin talakawa a fina-finai, ya fito ya kafa jam'iyyar siyasa ta kansa a zahiri, kuma ya samu goyon bayan miliyoyin mutane sai da ya kai ga matsayin chief minister. Shin kun san saboda me? Ba fa wai don sun ga wani kundin tsarin tattalin arziki a hannunsa ba ne. A'a, sai don sun gaskata sihirin da yake yi a fim na cewa zai iya dukan ƙalubalen tattalin arziki a zahiri kamar yadda yake dukan 'yan daba a fim, wanda wannan shi ake cewa cinikin hauka. Abu na biyu shine talaucin masana'antar Kannywood da kuma kwaɗayin abin duniya. Shin kun taɓa tambayar ku me yasa irin su Rarara da Musa Mai Sana'a ke zama a sahun gaba wajen yabon gwamnati tun kafin lokacin zaɓe? Ku fahimci wannan, masana'antar Kannywood ba ta da ingantaccen tsarin da zai iya sa jarumai su zama masu cin gashin kansu kamar takwarorinsu da ke kudancin ƙasar Najeriya, wato Nollywood. Ba su da wadatattun gidajen kallo, wato cinemas. Tsarin satar fasaha, wato piracy, ya mamaye ƙwaƙwalensu, ya zama ruwan dare a cikin shirye-shiryensu. Saboda haka ya zama hanya mafi sauƙi domin samun kuɗi a lokaci guda ita ce siyasa. Suna amfani da ku a matsayin jarin da za su kafa ƙungiyoyi kamar Triple R domin su kwashi kasonsu na ganimar ƙasa. Domin abin ya fito fili, ka ɗauki misali da masana'antar Hollywood a Amurka ko K-pop a Koriya ta Kudu. Jarumansu sun dogara ne da tsarin kasuwanci mai ƙarfi da kuɗaɗen da suke samu a sinimomi da manyan kamfanoni irin su Netflix. Saboda haka ya zama a duk lokacin da manyan jarumansu za su yi magana a kan siyasa ko kuma nuna ɗan takarar da suke so, suna yin haka ne da ra'ayin kashin kansu da kuma nuna kishin ƙasarsu, ba wai don suna neman gwamnati ta ba su kwangilar da za su ciyar da ƙananun yaransu 'yan makaranta ba. Kuma ku saurara da kyau, matakin gyara a nan shine dole ne al'umma su daina goyon bayan ƙungiyoyin siyasar da jarumai ke kafawa domin neman abin duniya. Kuma da zarar sun ga ba su da tasiri a kanku, 'yan siyasa za su daina ba su kwangilar yaudarar ku. Abu na uku shine rawa akan jinin talaka, rashin tausayi a lokacin da al'umma suka shiga bala'i. Wannan matakin ya fi komai tayar da hankali. Arewa na ƙonewa, matsalar masu garkuwa da mutane ta raba miliyoyin mutane da muhallinsu, sannan manoma sun bar gonakinsu, amma sai ga jaruman da ya kamata su yi amfani da muryoyinsu wajen matsawa gwamnati lamba, su ne ke ɗaukar nauyin raye-raye a shafukan sada zumunta suna yabon masu mulkin da suka gaza, wanda wannan shi ake cewa rawa akan jinin talaka. Idan kuna son sanin yadda ake magance irin wannan matsalar, Ku duba abin da ya faru shekara 2 da suka gabata wanda aka sa masa suna Blackout 2024. Matasa a faɗin duniya sun haɗa kai sun ƙaurace wa fina-finan jaruman Amurka da masu miliyoyin followers a TikTok da Instagram. Kuma dalili shine sun shirya shagalin Met Gala alhali ana ci gaba da zubar da jinin mutane da basu ji ba basu gani ba a Gaza. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fara unfollowing ɗinsu gaba ɗaya. Hakan ya sa asarar mabiyan da jaruman Amurka suka fuskanta ta mai da su cikin hayyacinsu, nan da nan suka dawo daga rakiyar masu mulki suka fara magana akan adalci. Idan har kun fahimce ni, wannan makami na ƙauracewa shine ƙarfinku. A duk lokacin da jarumi ya yi bidiyon raye-rayen yabon gwamnati alhali ana kashe mutane, simple, ku daina bibiyar shi, ku daina kallon fina-finansa, sannan ku ƙaurace wa duk wani abin da ya shafe shi. Domin fa abin da ba ku sani ba shine ku ne fa jarinsu. Abu na huɗu, raba ganimar mukamai bayan cin zaɓe. Ali Nuhu a hukumar fina-finai, Abba Almustapha a hukumar tace fina-finai a Kano, Rahama Sadau a kwamitin IDICE da sauransu. Duk da cewa waɗannan da na kirgo a Kannywood suna da ilimi, amma tambaya ita ce, shin an ba su mukaman ne don su ne suka fi cancanta a fannin ƙwarewa, ko ko tukuici ne na gudunmawar da suka ba wa jam'iyya mai mulki? Abin da ya kamata ku sani shine a duk lokacin da aka mayar da ofisoshin gwamnati wurin biyan diyyar kamfen, to fa ku sani dole ne za a fuskanci ƙalubale ga ci gaban ƙasa. Dole ne mu sauya tsarin yadda muke ganin waɗannan naɗe-naɗen. Ku masu jefa ƙuri'u, ku ya kamata ku matsa lamba ga 'yan majalisu. A duk lokacin da za a yi naɗin mukami, ya kamata a bi diddigin ƙwarewar mutum, ba wai yawan mabiyansa a shafukan sada zumunta ba. Sannan kada ku yadda ofisoshin su koma wurin shan AC yayin da harkar da aka ba su wakilci a kanta take tangal-tangal. Abu na biyar, sannan mataki na ƙarshe, 'yan uwa, ku saurara da kyau. Lokaci yayi da za mu daina zama 'yan kallo a wasan da ake jefa makomarmu a cikin garari. Ku sani 'yan Kannywood 'yan kasuwa ne, suna sana'a ne da basirarsu, kuma da yawa daga cikinsu suna amfani da fiskokinku ne a matsayin tikitin samun kuɗin kamfen. Kuma gaskiya mai ɗaci a ƙarshe ita ce, dole ne mu daina sanya jaruman nishaɗi a matsayin mizanin da za mu auna shugabannin kirki da na banza. Kuma za mu fara ne a wannan shekara ta 2027 muddin muna son canji. Ku sani makomarku da ta 'ya'yanku ta fi ƙarfin karkaɗa jiki a bidiyon minti 1. Don haka maimakon yin rawa da waƙar siyasa, ku yi tunani akan abin da za ku sa a bakinku a kasuwa. Ku kalli tsaron iyalanku kafin ku yanke shawarar wanda za ku zaɓa.